Gyara zama.
Bari ka ga cewa daga basmala aka yi Ƙur'anin gaba ɗayanta.
To madalla, muna Gata.
Ba ga basmala ba? Bismillahi da Ar-Rahman da Ar-Rahim ko?
Duka ga su.
To mu ƙirga tare farko.
Na'am.
Kaga bismi harafi uku ne.
Uku ne.
Allahu harafi huɗu ne.
Huɗu ne.
Ar-Rahman harafi bakwai ne.
Eh, har da wancan alu.
Hadda alif jan na sama. Ar-Rahim harafi shida.
Shida.
Idan kai mun total zaka samu 3 plus 4 plus 7 plus 6 zai baka 20.
7 20 haka.
Haka ne?
Haka.
Na ce maka duk wani abu na Allahu sai ya ɗauka sai ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam. Na'am.
Kaga 20? To ya ba Muhammad ita.
To ta yaya?
Bari ka ga yadda aka yi.
Na'am.
Idan ka rubuta kalimatu shahada, La ilaha illallah, sai ka ce wa Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
To kalli Muhammadu Rasulullah din, mu ƙirga tare. Harafi nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
20.
Sai ba Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce na baka wannan kai ma. Kaga basmala ta farko? To sai mu ƙara kallon basmala a kasafi na biyu.
Na'am.
Akwai lissafi da ake a mathematics a makaranta, sai ka ji an ce something is common to both sides.
Eh, ƙwarai kuwa.
To a Qur'ani aka koye shi.
To.
Mu muke da something is common to both sides a Qur'ani. Idan ka kalli basmala, a jikin Allahu akwai alifun.
Akwai.
A jikin Ar-Rahman akwai alifun. A jikin Ar-Rahim akwai alifun, sai mu ce alifun is common.
Haka.
To shikenan, sai ka cire su. Ita dai wannan babu abin da aka cire, sai ka maida ta a matsayin harafi ukunta. Allahu sai ka cire wannan. Yanzu in ka ɗauko wannan, to ya rage maka sauran harafi uku. Sai ka sa 13. Haka ne? Idan ka ɗauko wannan harafin ka sa anan, shi kuma anan maimakon bakwai ya zama saura shida.
Shida.
Shi kuma wannan maimakon shida ya zama saura biyar.
Biyar.
Kana da 3 da 13 da 16 da To idan kai mun total ɗinsu wannan gaba ɗaya, 3 plus 13 plus 16 plus 15 zai baka nawa?
15. 47.
47. Ka gamsu? To ka buɗe Ƙur'ani ka gani sura ta 47 wace sura ce? Sai ce suratu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu sai bashi 47, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi Kwarai da gaske, wannan ma identification number su ce.
Yana da nambobi daban.
Subhanahu wa ta'ala yana da hikima, yana da hikima matuƙa a cikin Alƙur'ani. Yanzu ka ga Allahu sunan sai ya fito a matsayin 13 ko? Kuma mun tabbatar da duk Qur'ani in ka buɗe aya mai 13 zaka ji jawabin tashi ce.
Magana Allah
Tashi ce. To sai mu sake kallon har yanzu ita basmala.
Basmala. Na'am.
Akwai alifun anan.
Na'am, akwai.
Akwai lamun.
Akwai.
Akwai alifun anan. Akwai lamun.
Akwai lamun.
Akwai alifun, akwai lamun. Harufa biyu yanzu common kenan. To sai mu sa 2 anan.
Na'am.
To me ya rage a cikin Allah? Sauran harafi biyu.
Biyu.
Nan kuma Ar-Rahman shi in mun cire 2 ɗin sauran harafi biyar.
Biyar, dama.
Nan kuma sai zamanto sauran harafi huɗu gashi.
Huɗu.
Shi kuma in kai total ɗin su gaba ɗaya sai baka 74.
Na'am.
Wannan 74 da 47 ai the same thing ne. Transpose, no, trans da muna ana kiransu mathematical transposes. A nan 4 ɗin ne farko sai 7 ƙarshe. Nan kuma 7 ɗin farko, 4 ɗin ƙarshe.
4 ɗin ƙarshe.
Ma'ana ɗaya 47 ce a larabce, ɗaya kuma 47 ce a boko.
Haka, tunda wannan na fara rubutu ta dama, wannan ta hagu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah.
To har yanzu kana duba har yanzu sura ta 74 sai ce suratul Mudaffir.
To.
Wai al-Mudaffir ɗin?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya ba har yanzu.
74.
74. Ana gamsuwa da wannan? To ka haɗa min jimilla ba yanzu.